Wani sabon al'amari yana shirin faruwa a cikin shirin Labarina, musamman dai yadda Auwal ya tuƙa Maryam matar Mai Nasara har gidansu Dr. Asiya domin ya ɗauki Dr. Asiya ya kai su wajen haɗa kayan lefe, inda babu shakka idan masu kallo kuna kallon season ɗin Labarina za ku kalla da kyau ku ga alamun lokacin da Auwal yake tuƙa wannan mota babu farin ciki da kuma annashuwa a tattare da shi sakamakon irin sadaukarwar da ya yi wa yayansa na Dr. Asiya, inda babu shakka Auwal yana matuƙar son Dr. Asiya, amma ba yacca ya iya, haka ya sadaukar da soyayyar tashi zuwa ga yayansa. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma da wannan sharhi na wannan season ɗin na ranar yau, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Babu shakka Auwal ya yi matuƙar nuna damuwa da kuma ɓacin rai a cikin wannan mota yayin da suke tafiya suke ta hira ba tare da ya ce komai ba, inda Maryam matar Mai Nasara sai ta kwaɓi bakin Auwal sai take cewa, "Auwal, ana ta magana amma baka iya cewa komai ba." Yayin da Auwal ya shiru ya ma kasa ba da amsa, da ƙyar dai ya fito ya iya ba ta amsa kan cewa idan antinoni suna magana yara ba sa iya sa baki. Wannan abu ya yi matuƙar ba wa Maryam mamaki sakamakon cewa a lokacin da suka je gidansu Dr. Asiya, da ya ga Dr. Asiya ta fito sai da ya ɗan ji ɗars, ya ɗan yi jim, haka zalika ita ma sai da ta ji ba daɗi, amma me a dukkaninsu babu wanda ya nuna ko kuma ya ni, sai dai yanayi da ya nuna. To masu sauraro, me za ku iya cewa a wannan sadaukarwar da Auwal ya yi? Shin ya yi abin da ya dace ko kuma dai bai yi abin da ya dace ba? Inda dai soyayya dai ba a iya sadaukar da ita, amma dai yau ga shi Auwal ya sadaukar da soyayyarsa zuwa ga Mai Nasara. Babu shakka wannan season ɗin yana matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman ma masu sauraro ko kuma in ce masu kallo. Babu shakka a faɗin social media babu season ɗin da ya fi wannan season ɗin trending, inda a yanzu haka dai masana'antar Kannywood tana matuƙar ji da wannan shiri na Labarina, inda shirin Labarina yana ɗaukan ɗumi sosai kuma yana ba da dariya da kuma abin tausayi da kuma abin al'ajabi, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da labarin Rangila da kuma Nura da budurwar tasu wacce Asma'u, inda babu shakka Rangila ya yi matuƙar damuwa akan soyayyarsa da Asma'u, inda Asma'u ta tashi ta ce ita fa tabbas Nura take matuƙar so a lokacin da aka yi zama su su uku tsakanin Rangila da kuma Nura da kuma budurwar tasu da kuma Mai Nasara, inda aka ce mata ta bayyana wanda take so a cikinsu, inda ta bayyana Nura shine wanda take so kuma take burin aura, inda Dakta Mai Nasara kuma ya yi farin cikin haka don kuma nuna danƙon soyayya.